Jama'a, assalamu alaikum. Barkamu da sake saduwa a cikin wannan shiri na Kundin Kannywood. Sunana Aminu Sharif. A kodayaushe irin gudunmawar da fitattun kuma haziƙan jarumai suka bayar a wannan masana'anta ba a bar manta ba ce. Har yanzu irin gudunmawar da suka bayar yana tasiri wajen ci gaba da kuma bunƙasa wannan masana'anta. Ire-iren waɗannan mutane har yanzu kamar suna nan, suna nan, suna gefe kuma suna lura da abubuwan da suke faruwa. Baƙonmu a wannan mako ba wani ba ne illa fitaccen jarumin wasan barkwanci Bashir Bala Ciroki. Ina mana marhabin lale da wannan babban bako, jigo kuma ƙwararren ɗan wasa a wannan masana'anta, Bashir Bala Ciroki.
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Malam Aminu.
Wai wai wai.
Wai wai wai.
Wai wai
wai wai wai wai, jiya ba yau ba.
Allahu akbar.
Ka tana manta kenan.
Allahu akbar. Ashe rai kan garai.
To ya za a yi?
Babu yanda za a yi.
To.
Dan adam ba shi da zaɓi.
Gaskiya ne.
Malam Bashir, yaya rayuwa ta kasance musamman ga jarumai irinku waɗanda suke wasanni na barkwanci a yanayi da aka samu kai na zamani wanda ake buƙatar ire-iren wasanninku, salo, taku ko kuma dabaru?
To Malam Aminu, magana ta gaskiya ba fa za mu iya yin yadda na gabanmu suka yi ba, sai dai mu kamanta. Kuma wannan magana da kai ta so samun zuciya.
Allahu akbar.
Kuma magana ta gaskiya mun yi rashin 'yan barkwanci wanda har yanzu wallahi Malam Aminu ba mu isa mu cike wannan gurbin ba.
Har yanzu?
Eh, saboda kowa da baiwarsa.
Gaskiya ne.
Idan ka ɗauki Ibro, da Ibransa ya tafi lahira, har yau ba wanda ya hau kujerar Ibro. Ko ni yanzu da nake a yanzu ban isa in hau kan kujerar Ibro ba, irin baiwar da Allah ya bashi daban. Shi isa Malam Aminu, duk lokacin da sabon ɗan wasa ya zo ko na ga ɗan wasa, na kan yi salute kamar yadda sojoji suke na damar da Allah ya bashi. Ba na wulaƙanta shi ba kuma na ajiye shi don na san wata ran zai mun amfani.
Gaskiya ne.
Idan ka ɗauki marigayi Ƙulu, har yanzu no refundable in ji Turawa, wallahi ba za a samu kamar sa ba. Ya tafi da basirarsa. Yawancin 'yan wasan da muka rasa suka riga mu gidan gaskiya da basirarsa suke tafiya, kuma na yanzu sun ƙi biyayyar da za su bi waɗannan 'yan wasanni su sa fina-finansu. Yanzu misali kamar actor a India ya kasa yin wani acting, sai a sa masa fim ɗin Dilip Kumar, a ce ga Dilip Kumar yadda ya kai ka masa, mun san ba za ka iya ba amma ka kwatanta. Eh. To mu ba a yi wa jaruman haka, amma na ji daɗi da wani shiri da kuke yi na gyara a fina-finai, cewa mutum in producer ne da director sun yi fim, kun ga wani laifi ko Arewa 24, sai in ga ka fito a wani shiri.
Jama'a ne suke aikowa da kurakurai ko hasashe ko hange abin da suka nuno a cikin fim wanda suka kalla. Ku mai isa ire-iren waɗanda suke da sha'awar su zama 'yan wasan barkwanci ba za ku tattaro su ba ko ku haɗa kansu, ko kuma idan sun zo suna ƙwanƙwasa musu ƙofa suna so su karɓi tabarraki daga gurinku, ku yi musu shimfiɗa, ku ba su darasin da idace domin a cike wa'yancan gurbi da kuke cewa suna da wahalar cikewa?
To Malam Aminu, musamman na san ka ɗan ga baya kafin ka zo zamani. Tarbiyyar da take a baya wadda ka sani a industry yanzu ba ita ba ce. Yaro ne da ya fim ɗaya, fim biyu, ya sami 'yan mota ko gida, ko kuma ya ga albashinsa yana gaba da naka. Saboda kai an ajiye ka ba a san ma meye mahimmancin ka ba, ba a nuna masa meye mahimmancin ka ba. Wata yarinya fa a Jos, ba zan ambaci suna ba, har zuwa ta taka ni.
Inna lillahi, ta taka Bashir Bala
bata ma san Ciroki ba. Muka yi mata sallama da ni da Kalkuzu, kuma jaruma ce mai ci a yanzu. Bata ansa mana sallama ba, sai da aka gaya mata wannan ba shine Kalkuzu na Bodara. Na ce ni kai na Ciroki ya haife ni a fim. Aka nuna mata wannan shine Ciroki. Sai da wani actor ya zo tukunna ta ga shi ya gaishe mu, ta san shi ya fita, sannan ta zo ta gaishe mu.
Yaktan kuma ba kowa ba ne, Adamu A Zango ya gaishe mu, mu da Kalkuzu mun ji daɗin girmamawa da ya sai da ta gamma da Adamu, ta san Adamu ya gaishe mu, sannan ta san mahimmancin mu, sannan ta zo ta gaishe mu. Ba mu amsa gaisuwarta ba.
Amma daga dukkan alamu ba ta nan ba ce.
Eto, ba dai zan ba da ansa ba tun da
A'a, to ai abu ne na jan ta nan ɗin ce kenan.
Saboda wasu sai su tsane ta.
Ta nan a'a, ba tsana ba ne, ai abu ne na Allah dai isa karka ce min takalmi mai tsini ta saka ta huda ma kafa da shi.
Yawwa, ta dai gyara halayenta Momo. A'a, a'a, silifa ne ba komai ba.
Bata huda ba? Silifa ne irinsa take sa.
Yawwa, mu kuma wallahi mu muka yi mata sallama ma, saboda addinin Musulunci in ka zo ka samu mutum ta zo ta rantsatsiyar mota, mu kuma an ɗebo mu a hais da ni da Kalkuzu, ita kuma da motar ta ma ta zo location ɗin.
Ta zo.
A Jos ne aka yi wannan abin nake gaya maka. To
To ai ana maganar 'yan yanayi na lokaci, musamman yaran akan ce watakila tarbiyyar daga gida ko kuma in sun zo masana'antar ba sa samun horo na ganin cewa ga dokoki da za su gifta su fahimci ya abubuwan suke.
yawwa, To tun daga masana'antar aka samu rashin tarbiyyar, kaga dai ina ciki.
Eh.
Dalili kamar ni idan na zo misali sai kai Momo da tauraron ka yake ci a yanzu ko a arewa ko a ina ne, kaga dai ai kafin ka fara fim ni na fara, ko a gidan soja ya akwai oga, sai a ce ga Momo nan ya zo, wajen da za a sauke ka daban.
Eh.
In an sauke ka akan kuhen yanzu in ciro ke zo akan tebur za a sauke shi. Tun daga nan su kuma yaran suna kallon me ake yi. In aka ce a kawo abinci breakfast ko menene dai da shauransu, kai sai a kama da naman kaji, ni kuma a samun naman kasuwa.
Yanzu laifin waye irin wannan dai bambanci da ake nuna?
Yawwa, laifin producers ne.
Producer shi kaɗai ko mai ɗaukar nauyi?
Yawwa, da producers da mai ɗaukar nauyi da directors gabaki ɗaya waɗanda suke da haƙi a harkar fim an fita.
Wane kira za ka yi a gare su kan su gyara waɗannan kurakurai da suke tafka?
To magana ta gaskiya, in ana so a kawo tarbiyya a gidan soja akwai manya. In na riga ka shiga major general, in yaƙi ya zo sai ka nemo ni na sa na ɗaura na taho na taya ka.
Ko da mutum ko ya ritaya ko?
Yawwa, ko da mutum ya ritaya ko bai ba.
Kai kuma baka yi ritaya ba.
Yawwa, ana dai so a yi mun ritaya amma Allah ya ce no.
Su wane ne suke da wannan muguwar niyya tare da kai?
To ni dai gaskiya ɗaurin ɓoye ne, ban san su ba.
Eh, eh,
To amma a hasashe wannan magana kusan ta shafi industry baki ɗaya.
eh. Industry ake so a yi ritaya ko Bashir Bala kai Ciroki aka?
Eh to yin hakan ni ba Ciroki suka cuta ba, domin ni ina nan Allah ya kai ni ya bani Ciroki.
Eh.
Tun da ku ya bani Ciroki ba wanda ya isa ya kankare ni daga Ciroki.
Akwai bayanai da suke zuwa sukan ce idan an tashi neman kama wasu sai su ce ba a san ka ba, a ganin ka, ba ka shigowa masana'anta, wasu ma ba a da lambar ka, wasu sukan ɗora laifi, kai kuma kana ganin cewa ana ƙoƙarin a shafe ka daga masana'antar.
Yawwa.
Ya zancen kai ne ba ka shiga ko kuma a'a idan an kawo sunanka ne ake shafewa, me yake faruwa?
Eh to magana ta gaskiya, ai duk mutumin da yake ya riƙe kambu na actor ya fi ƙarfin a ce wai ba a san shi a masana'anta ba, ya fi ƙarfin a ce ba a da lambarsa.
Mm. Mm.
Duk mutumin da ya fim ya fi 100 ko 50 ake ganin performance ɗinsa, Sangaya, Diskin da Riɗi, Gagara, wane ne wane ne da fara lissafa masu.
Mm. Mm.
To ai shi ko coach ne a filin bal, ai kaset yake sawa na wani wasa ya ga waye ɗan wasan da ya dace ya sa shi a wannan lambar.
Mm.
To sai dai akwai son zuciya.
To
Ko kwace-kwacen bal ka san suna yi, ɗan wasan ma aka zo da shi filin wasan sai a sa shi a benci, wanda kuma suke yan gaban goshi ko ba za su ci bal ɗin ba sai a sa su. To sai an ga ta ɓaci sai a janyo na kan bencin.
yanzu kai sai ta ɓaci suke kiran.
Yawwa.
Ko kuma akwai zargin da ake an ce kai har yanzu irin renon da ne, fatan ɗin da kake bugawa, ka ƙi ka zamo na tafi da zamani. Haka zancen ike koya?
To Allah ya taimake ni.
To.
Kai Aminu Sharif Momo, kai shaida ne, domin ka juya na na juyu a cikin Dr.
Mm. Eh.
Gulam. Fatan ɗin da nake bugawa kwata-kwata ban taɓa riƙe fim ɗin rol ɗin dakta ba, da rawani aka sani da komai.
Mm.
Amma ka ce Ciroki zan juya ka nema ka musu a matsayinka na mai ba da umarni, ka kira ni ka ce ba na son ganka da wannan rawanin, zan juya ka in ga za ka juyu. Da ka juya nan, shin Aminu tambaya ta dawo gare ka, na juyu ko ban juyu ba?
Ka juyo.
To
Masu kallo, muna tattaunawa da Bashir Bala Ciroki, fitaccen mai wasan barkwanci Kuma jigo a masana'antar Kannywood a cikin wannan shiri na Ga Fili Ga Mai Doki.
Assalamu alaikum masu kallon mu, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin namu na Bayan Fage, shirin da ke taɓo al'amuran da suka shafi masana'antar Kannywood. Kamar yadda muka saba a koda yaushe, a yau muna sinima inda ake gabatar da wani fim, amma ganin kowane fim ne, ku biyo ni, ni Hawa Ibrahim Yunusa, a cikin wannan shirin.
Insha Allah daga yau ba za ka ƙara ganina ba.
Sunana Yasin Awal, kuma ni ne wanda na shirya wannan shiri, kuma ni na ba da umarni. In dai ka bi wannan ka'idojin da ake shirya fim, matakai tun daga pre-production, ka bi ka'ida, ka yi arrangement yadda ya kamata, ka ɗauko ma'aikatan da ya kamata, ka ɗauki actors ɗin da ya kamata, za ka samu nasara tun daga nan. Sannan ka zo wajen harkar zancen post-production, misali aikin studio, ka ba wanda ya kamata ka yi, ka buga sound yadda ya kamata, duk abin da ya kamata ka yi, ka yi, za ka samu nasara insha Allah. In ka zo matsayin wajen talla, kai musu talla mai kyau, su waɗanda za su zo su kalla, kai musu talla mai kyau, kuma ka ci gaba da cusa wa mutane sansa ya kamata su zo su kalla, insha Allah za su kalla.
Na kalli fim a matsayina na wanda na daɗe ina wannan harkar nake yi. Fim ya ga birge ni, ya ƙayatar da ni, saƙon fim ya je, darakta ya yi ƙoƙari ya aika da saƙo, wanda ya rubuta labari ya rubuta ya rubutu, jarumai sun yi amfani da ƙwarewarsu domin tura saƙo, audio ya fita daidai yadda ya kamata, hoto ya yi tar. An fahimci abin da nake nufi? Wannan duk abin da ake nema na fim, wannan fim ɗin ya zo da shi. Saboda haka fim ya ƙayatar da ni, na nishaɗantu, na sami ilimi, kuma an aika da saƙo ga matasanmu da su kalli fim ɗin nan, domin in sun kalla za su rage girman kai, za su dawo da tunaninsu da yake na girman kai, za su dawo ƙasa, za su rungumi ƙaramar sana'a wadda da ita mu muka fara.
To ai fim ne da suka yi na faɗakarwa dangane da yadda mutane suke da buri a rayuwarsu. Sai su kamar 'yan makaranta haka, kar ka ɗauka cewa wai ka yi digiri ba za ka je ka nemi aikin ƙarfi ba. Ya kamata ka je, ba dole sai ka samu aikin gwamnati ba, ka je ka samu aikin ƙarfi ka yi domin dai ka rufa wa kanka asiri.
Idan kana kallon labarin, irin abin da ke faruwa ne yanzu a gari ko a Najeriya ko a jiha ma ko ma a ko ina, in kana kallon fim ɗin za ga eh, abin fa yana faruwa da ko ga abokananka sun yi karatu, a'a ba suna tunanin sun yi digiri amma ba za su je su nemi aikin yi ba, a'a suna burin sun da kai suka yi wannan karatun suna da kwali, a'a sai dai su nemi wani aiki wanda suka san kafin su samu wannan aikin kuma ana shan wahala.
Idan aka ce abu ruwan dare ne, ana nufin gama duniya. Wato kada ka dinga tunanin cewa misali shi wani ideology din shi yana university, da ya gama yana fitowa zai samu aiki, zai zama waye, zai zama menene. To digirin ya riga ya zama da abin da ya zama. Kakkare na sana'a kowace iri ce, da ita zaka fara, mai yiwa wannan burin da kake tunani da shi ko wani abu da kake tunani zaka kai ga wannan gaci.
Dole duk abin da zan tallata kuma ya shigo cikin jerin tsarin fitattu 10 har ya zo a na ɗaya ko na biyu ko na uku, ya kamata in ke bibiya, in ke ganin irin labaran nasu, shin suna ma da tasiri, domin kar a yi min abin da ake kira mage a kwali. To alhamdulillah, shi wannan dama Ruwan Dare, kamar yadda muka saba tallata shi, shi labari ne da yake da matuƙar tasiri a wajen matasa.
Wannan fim Ruwan Dare yana daga cikin fina-finan da a wannan shekarar gaskiya sun yi fice. Saƙon da ake so a isar ya isa cikin ruwan sanyi, kana dariya kana nishaɗi. And ni dai to me is one of the best comedy da na kalla mai isar da saƙo.
So masu kallon mu, iya abin da za mu iya kawo muku kenan daga cikin wannan shiri na Bayan Fage. Kamar yadda kuka gani, mun zo silima ne ta nan Ado Bayero Mall inda ake gabatar da wani fim mai suna Ruwan Dare. Shi dai wannan fim ɗin, kamar yadda kuka gani, an nuno yadda ake haska shi, wanda kuma an nuno mutane a ciki suna kallo. Sannan kuma daga bisani, bayan kallon da aka gama, mun samu mutane mabambanta wanda suka hada daga 'yan kallo da masu ruwa da tsaki a cikin wannan harka. Mun ji ta bakin su akan yadda fim ɗin nan yake a wajen su.
Yanzu kuma kamar yadda kuka gani, mun gama ɗaukar rahoto kenan, a inda kuma ga mutane da yawa suna nan suna jira na ciki su fito daga kallo, su ma kuma su je su dasa nasu kallon. To da fatan dai kun nishaɗantu da wannan shiri na Bayan Fage, wanda ni Hawa Ibrahim Yunusa nake cewa mu kasance da ku a wani makon.
Masu kallo, barkamu da dawowa a cikin shirin na Ga Fili Ga Mai Doki a jerin shirye-shiryenmu na Kundin Kannywood. A tare da ni akwai Bashir Bala Ciroki wanda muke tattaunawa a wannan mako. Bashir, akwai abubuwa da suke damun mutane, musamman yanayi na lokaci, musamman yanayin gudunmuwa da kuke bayarwa, musamman kuma yanayin harka ce da kuke yi wanda babu fansho, babu gratuity a ciki. Idan ka tsufa ko ƙarfinka ya ƙare, shi kenan amfaninka ya ƙare in ba wani tunani aka yi na hankali ba. Ko kuma idan ana ganin cewa fikira ko hikima wadda Allah ya maka ta ƙare, ta zagonye, sai ka ga mutum yana kame-kame, su kuma waɗannan furodusa ya su daina kiranka. Yanayi na rashin lafiya ko wani hali kan faɗa mutum, kaga ya fito yana dan Allah a taimaka masa. Yanzu zamani abin har yana kaiwa ga kafofin sadarwa, mutane kuma suna taiwa 'yan fim maganganu na ganin cewa an ƙi a kula. Shin akwai wani tsari da mutane ya kamata su yi domin kyautata gobansu tun kafin a zo irin wannan yanayi da za a ce ta ɓaci ana kwaroroto da su a waje?
To, na farko Malam Aminu, an bar gini fa tun ran me ake cewa?
Tun ran zane?
Yawwa.
Eh.
Saboda wannan masana'anta babu wani ƙuduri da ta ɗauka cikin kundinta, ko da akwai shi sai dai a rubuce ba abinsa, cewa me makomar waɗanda ƙarfinsu ya ƙare a masana'antar, wani irin tallafi za a yi musu, da kuma waɗanda suka mutu ma ba a kula iyalansu ba, ballantana kai da ake gani kana nan a raye.
Ba ka aiki.
Malam Aminu, ko ka san ni yanzu da aka ɗan daina sa ni a fina-finai ban zauna na zama rago ba? Ka samu labarin lungu-lungu nake bi a unguwa ina tallan kunun zaƙi, ina ƙulla shi a leda naira 25. Duk waɗanda suka gani wasu su yi min kyauta, su tsine wa masana'antar.
A tsine mata.
Ke su ce in dai haka ne ƙarshen kuciroki, Allah wadare, in ce ba amin ba, Allah shirya min su, saboda nawa ne. Ko waɗanda suke min kyautar 10,000, 5,000, 2,000, 3,000, lungu-lungu. Zan so wata ran na ɗauko tallan kunun ayar, ka zo da kyamara ka ɗaukan a nuna duniya ga abin da masana'antar fim suka banna ina yi. Wallahi Malam Aminu, yanzu da kunun aya nake ci da gidana. Sai idan irin wannan ta taso, in ɗaura in je wajen masu nama a Ɗorayi, in tafi can cikin Kuntau, cikin ina ne, ina zagayawa, ina jirgin sama za ya ɗaga mai nawa an bar shi tasha. Matan aure suna bi. A nan na san cewa fim kuma ya yi min rana, a Ciroki ne da Allah ba mu, wai wai wai. To sun daina sa ka ne, ce wallahi ba su kira ni ba, ni kuma ba zan zauna ba aikin yi ba, ba kuma zan tafi maula ba. Wasu ma dan tausayi na ba dan daɗin kunun ba sai su zo su siya su tafi. Mutanen gari yanzu supporters ina su suke riƙe da ni ba fim ba. Ai ku kaga masana'anta ya kamata ta ringa tunanin irin wannan.
Ina kuɗaɗe na tallafi ko na kyauta ko gudunmowa da hukumomi kan bayar na gwamnati da ƙungiyoyi masu zaman kansu, miliyan 200, 300, 60, 80, kai baka taɓa mora ba, ba a taɓa kira?
Babu wani shugaba a industry da ya taɓa kira na, sai dai in wahala za a sha, wannan za a kira ta kowa ya raba daidai in wuya ce. Sai ma an fara kira na, Ciroki kana ina ne, zo mu tafi, amma sanda za a karɓo kuɗi ba ni.
Ba su taɓa baka ba?
Eh, kai bari in gaya maka wani sirri ma, akwai wata tafiya da aka yi gidan gwamnati kwanan nan, gidan gwamnatin Kano, aka je ba a kai ni ba, sai su 'yan gidan gwamnatin suke ganin a ina Ciroki, ina tambayar mata malaman ma, ina Lubaba ta Madaki, sai aka ce a kirawo mu.
Duk ba a kira. A
Sai suka ce to ai mun gano a fim a wannan a masana'ar taku akwai gyara, ku muka sani, Ku ne farkon harkar nan.
eh.
Tambaya mata malaman ma Ciroki, kai ne farkon actor. Ba mu ce dai can sama, amma lokacin da fim ya fara siyuwa. Allah ya ji kan Biba ba ta nan, da sai mun mata kyauta. Allah ya ji kan Ibro baya nan, da sai mun masa kyauta. Allah ya ji kan Kulu, Allah ya ji kan Katakore. Suka ɗauko wani abu suka ce to ga wannan, kuma daga yau mu da kanmu za mu ringa neman ku, tunda mun ga masana'antar ku bata san darajar manya ba.
Ba su wa'yancan ba su nemo ku ba.
Wallahi ba su nemo mu ba. Amma da wahala ce, duk sanda za a ƙirƙiri wani abu na wahala mai haka masana'antar su ta ci gaba. Amma in aka ce magana kuɗi ko wani taimako, wallahi ba mu isa ba, ba za a kira mu ba, sai dai mu gani a labarai.
Yanzu kunun zaƙin kashi ike riƙe da kai.
Wallahi shine.
Da gudunmowa da ciniki na masoya.
Asan gafarin da taimakon Ubangiji.
Da taimakon Ubangiji.
Eh, Allah ne ya sanya.
Wani ƙoƙari kake na alkintawa da ɗaukaka da ƙarfafa, tunda akwai abin da ake cewa ana packaging, ana branding. Zai taimaka wajen tallatawa da yaɗa maka kununka a robobi da stika da sauransu.
To yanzu duk ban kai wannan mataki ba.
To amma akwai hanyoyi, ana bin hanyoyi da aka yi, ko ɗan ƙaramin loan, wato bashi ko kyauta daga ƙananan masana'antu ko
Ka san yaro- Malam Aminu, in karɓo lon in kasa biya a ɗaure ni, gwandan ɗan raye da ɗan ƙaramin jari na, idan na kai inda zan iya biyan bashi, ka gane? Sai in karɓo. Yanzu nake tashi kamar mai koyan ɗinki ne yanzu a leda.
Kamar da Me da me yanzu kake buƙata wajen asasa? Akwai wata matsugunin guri ne da ake ajiyewa, ko kuma depo depo ne da kai da kake kaiwa? ko kuma kamar nan,
To kaga dai yanzu ba ni da ƙarfin ma da zan kama shago.
Ba shago.
Yawwa, a kan babur nake ɗora shi, ina zagayawa, ina cin albarkacin masu nama da waɗanda suke da ɗan sana'a a gefen titi.
Mai kafa biyu ko mai kafa uku?
Vespa ne, tun shekara 18 da ka sani da wannan Vespa, har yanzu dai shi ne. Amma yayin da actor a yanzu kwana ɗaya, biyu, uku sai a kira shi a bashi aikin da zai sayi mota. Aminu, na gaya maka fa, wani actor, ba zan ambaci sunansa ba, na tafi unguwarsu da tallan kunu. In na faɗi unguwarsu ma sai an gane shi. To Allah ya ce karfa mutum asiri. Sai aka ce gashi can ya zura da gudu, wai shi abun kunya ne ya ga Ciroki da tallan kunu, wai na bawa industry kunya. Amma fa kullum ina jansa zai fita harkar fim, ba zai sa ni ba, ba zai kirawo ni ba. Amma wai ya zura da gudu, wai shi a ganni ina tallan kunun abun kunya ne a wajensa, amma bai ji kunyar ɗauka na aiki ba.
Yanzu kana da wasu dabaru na faɗaɗawa, alal misali kamar niyya ta gyara kunun ka ya zama na a roba saɓanin leda?
Yawwa, insha Allahu ina nan ina shirya dabaru, don hamma na fara ina so robobi a Ƙofar Wambai ina zuba. Amma yanzu ba ni da abin da zan ajiye wannan kunu ya kwana ɗaya ma bai lalace ba. Kusan ina yin gwari a harkar saboda 24 hours ne.
Ba ka da firiza kenan da ke
Bayan firiza, shi kunun zaki ko ya kwana a firiza yana lalacewa.
To wani hanyoyi ake bi yanda ba za ka yi asara ba?
Yawwa, wannan hanyoyi tukunna sai na samu tallafi ko daga gwamnati ko daga wasu masana'antu ko daga wasu manyan mutane masu jin kan bayan Allah. Ka fahimta?
Yaran ka nawa yanzu?
Yanzu ‘ya'yana uku.
‘Ya'yanka uku.
Matata ɗaya.
Matarka ɗaya.
Yawwa.
Kuma kana nan dai a gidanka a zaune.
Ina nan a gidana cikin godiyar Allah. Ka gana nan? Wannan ƙibar, alhamdulillahi. Duk abin da na samu, in na samu ₦10 zan yi rayuwa akan ₦10. Ba na duban yan uwana suna mota ko suna jirgi ko ya sa riga.
Ya kake ganin rayuwar sauran abokan sa'anninka waɗanda kuke wani lokaci, waɗanda su ma ake ganin kaman masana'antar ta sa kafa ta hambare su?
To ina kira ga su siya da girman kai, domin daga na gaba kan ga zurfin ruwa, su taho su nemi sana'a. Harkar fim ba a bar dogaro ba ce. In dai ba a canja ba a fim, to kar ɗan fim ya dogara da fim, ya nemi sana'a. Saboda ba kamar ƙasashen duniya da ba komai tsufan actor, komai rashin iyawarsa, za a sa ma idan Aminu Sharif Momo ba zai iya haura tebur ɗin nan ya tsalle ba, za a kira wani mai irin yanayinka ya haura tebur ɗin, a ce Momo ne ya haura, saboda a cicciɓa ka. Amma nan so ake a ga gazawarka ajiye ka.
Masha Allah. Alhamdulillah. Masu kallo, kuna kallon tattaunawar da muke da jarumi Bashir Bala Ciroki.
Masu kallo, barkamu da dawa a cikin wannan zaure na Gafili ga Mai Doki. A yayin da muke dakon jagoran fitattu 10 da kundin Kannywood, Abubakar Habib Ibrahim, muna tattaunawa da Bashir Bala Ciroki, fitaccen jarumi a masana'antar Kannywood. Yanzu Bashir Bala, abin da muke magana abu ne mara daɗi, mara daɗin ji, kuma abu ne wanda bai kamata a ce waɗanda suka asasa, suka taimaka, suka wahalta har daɗi izo, a ce kuma an yashe su, ba a ba su muhimmanci ba, har suna nema su faɗa cikin wani hali na rayuwa.
Gaskiya ne.
Yaya ɓangaren marayu kuma? Shin yanzu ba kwa ƙoƙari ku ga an kafa wani asusu na tallafa ma ire-iren waɗanda suka agajiya ko kuma iyalansu da suka mutu suka bari?
Wallahi babu. Gafiya ce kurin tsire da nar bakinki. Duk wanda ya tafi neman wani abu kansa yake yi wa. Babu wannan shirin. Domin da akwai, a matsayinmu na manya a masana'antar nan, ya kamata a kira mu a yi mana bayani ko mu sani.
Yanzu kana zuwa irin wasu taruka ana gayyatar ka, kana yin tallaka na wasu kayayyaki, ko duk ba a iya gayyatar ka?
Wallahi ba sa gayyata ta komai.
Ba ka da manaja ne?
A ba to ina na samu kuɗin da zan manaja? Momo.
Eh, salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na gajiya.
Awa alaikum salam.
Barka da shigowa.
Lafiya lau.
Alhamdulillah.
Yayin da abin da ake baka ma ba a so ka ci gaba, har ma ka ɗau manajan.
Kaga ƙaramin su babban su shi yana da manaja.
Ina da manaja da gani.
Eh, ko zamani ne ku lokacin ku ba a manaja ne ko ya aka yi?
A'a, sai wanda ya isa ake ganin ya isa an kaurara masa albashi, shi yake ɗaukan manaja.
Yanzu kana nufin ƙaramin su babban su ya isa kenan?
Ya isa.
Ya isa?
A ƙwarai kuwa.
Ai shi ba na ga ya isa tunda yana da masoya fa sosai ga mutane.
Gaskiya ne. To amma kai masana'antar da ta ɗauke ka ta shirya abin da za ta yi wa duk wani ma'aikacinta inda ba zai je ya ba ta kunya ba.
To masha Allah. Alhamdulillah. A Abubakar, me ake ciki a wannan makon?
Masha Allah.
Gashi yau muna ta tattaunawa da babban bako, uba Bashir Bala.
Gaskiya ne, uba a cikin masana'anta wanda sun daɗe.
Ka san Sun daɗe.
Gaskiya ne.
Sun wahala.
Su suka kusan assasa Ayya.
Wai wai wai. Wai wai wai.
Gaskiya ne.
Eh, Allahu akbar.
Ai masoya sun san da wannan.
Kai, abin da an yi ƙoƙari fa. Kun yi ƙoƙari matuƙa, kuma kamata yayi a yaba muku.
An jima ana fafata.
Gaskiya ne.
Me muke da shi a wannan mako?
To gaskiya ne, a cikin wannan mako muna ɗauke da fitattun fina-finai shahararru gogaggu wanda suke cikin wannan masana'anta tamu ta Kano.
Akwai na Bashir Bala?
Gaskiya to ai shine dai ba mu sani ba, sai mun duba.
Kaji za a zo in muka yi sa'a akwai fim ɗinka.
Tunda kaga Aka yi sa'a.
Sun fa daɗe da ajiye ni.
Allah.
Anya za ku samu?
To amma kuma ai masoya suna son ganin ka.
ku bincika. Dan ni ba zan ce ko da akwai ba, sai dai idan bincike kuka yi a cikin wasu tsofaffin fina-finai kuka ɗauko.
A'a, wannan sababbi ne waɗanda suke towa na yanzu.
Eh, na yanzu.
Mutane suke aikowa da zaɓen su.
To
Za a iya samu wataƙila.
To, bismillah.
Masu kallo, assalamu alaikum, barkanmu da shigowa cikin wannan shiri namu na fitattu 10 na kundin Kannywood. Kamar yadda aka saba, sunana Abubakar Habib Ibrahim, wanda kuke cewa ƙaramin su babban su. Ni zan gabatar muku da wannan shiri a cikin wannan mako. Ba tare da ɓata lokacin makallacin kallon wannan shiri ba, duba ga yanayi na lokaci da kuma bakon da muke ɗauke da shi, shirin da muka bakuncin sai zo mana ana goma. Fitaccen shiri ne shahararre wanda ya zo da wasu fitattun jarumai irin su Aminu Sharif da dai sauransu, wanda ake kira da Minat. Shirin Minat shiri ne da ya zo daga wani fitaccen kamfani wanda yake kai kawo a cikin wani masana'anta ta mu ta Kannywood, wanda yake kunshe da waɗannan ɗimbin jarumai. Shirin Minat ya samu kyakkyawan tallafi ne daga wajen fitaccen mai ba da umarni, wato MA Dan Baba.
Duk mace da kuke gani, ma'ana ita ce za ta kare darajar gidansu, kuma ita ce za ta yi watsi da martabar gidansu. Kar ku amince ku yarda ku yi ƙawa ta mutum mai rai, ku yi kuma ƙawance da waya.
Minat.
Na ce ki shiga mu je mu rage maki hanya, ba wani abu ba ne.
Zan iya ƙarasa da kaina.
Kar ki cuci kanki. Shi Alhaji baya so ya ga mace mai kyau tana tafiya a ƙasa haka tana shan wahala.
Kaga Alita.
Ya gidan man san ne fa.
Mai babban carbi.
Don girman Allah ka rufa min asiri, ku taimake ni.
Ko ki ba da haɗin kai ko kuma kiki, bari in ga miki gaskiya, wallahi ke bakin ne kiki sai in ɓadda ke daga ke har babanki.
Duk abin da yake so ki.
In dai wannan ne, Mina, ki kwantar da hankalinki.
Ka fita daga kan hanyar da 'yata ta biyo.
Kai ai abun farin ciki ne, abun girmamawa ne maka hannun na yarka da ce ina so.
Lillahi.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Sabon shiri mai fitowa, Minat.
Daga labarin Minat wanda ya zo daga kamfanin ko kuma wanda ya dace nasara zo mana ana 10, muna ɗauke da mashahurin shiri fitacce wanda ya dace nasara zo mana ana 9 cikin jerin fitattun shirye-shiryen na wannan mako. Wannan labarin shi ma ya samu kyakkyawan tallafi ne daga wajen ƙwararren mai bada umarnin wato Awal D ya kasai, sannan kuma yana kunshe da wasu ɗimbin jarumai ne irin su Sadiq Sani Sadiq da dai sauransu. Wannan kamfanin ba kowanne bane illa Ya Kasai Production wanda ya zo da wannan ƙataccen shirin wanda ke kira da Ɗayi Ba. Shirin Ɗayi Ba shiri ne da yake kunshe da waɗannan ɗimbin jarumai, sannan kuma idan 'yan kallo suka bibiye shi za su lura da cewa akwai rigingimu daban-daban tsakanin ma'aurata da dangi wanda ya kamata a dinga bi ana warware su. Shirin Ɗayi Ba shiri ne da bai tsaya nan ba, domin akwai irin salo na tarbiyya da ke nuni da shi. Shirin Ɗayi Ba shiri ne da dace nasara zama ana tana cikin jerin fitattun shirye-shiryen na wannan mako.
Ki dafa mana abinci ba ne?
Kin duba kicin ɗin, babu abinci.
Daga kamfanin Yakasai Productions.
Kai dai yanzu kullum daga farar shinkafa abinda kawai ka iya dafa kenan.
Dole abin da ta yi ranka ya ɓaci, amma kamata a yi ka yi haƙuri.
Ba ruwana da samun lafiyarsa da rashin samun lafiyarsa. Ko ya yi rai ko kai ya yi rai, wannan ba damuwa na bane.
A ƙyale ta ta tafi?
A kashe min ita kawai.
Kamar yaya?
Haka ina matar aure ki fita haka?
Me kake so ka maida ni?
Ku za ka yi wa haka?
Aure ya raba.
Da wani bakin ciki za mu
Kuma ina jin nauyin ki, ba na son irin wannan sa'in sa'in yana shiga tsakanina da ke.
Wallahi sai na lalata rayuwarta.
Bayan ki riga kin ba da kai bori ya hau.
Wani irin taurin kai ne da ke? An yi miki magana kin ƙi ji, kin ƙi fahimtar su. An haɗa ni da ke mu yi magana da ke a matsayin namiji, kin ƙi saurare ni. Ba ki ji ba sai da kika kashe ɗan mutane.
Wallahi tallahi ba ni na kashe shi ba.
Ƙarya kike, da gangan kika kashe shi.
Ni ba rai bane da ni.
Daga labarin Ɗayi Ba wanda ya zo da kamfanin Ya Kasai Production, muna ɗauke da wani salon labari wanda ya dace nasara zo mana ana 8 a cikin jerin fitattun shirye-shiryen na wannan mako. Wannan labarin shi ma ya zo ne daga wani salon kamfani ko kuma ce daga wani gawartaccen kamfani wanda ake kira da Tarora Investment, kamfanin Tarora Investment.
Ni sunana Yazila, kuma mahaifina shine sarkin garin Sarmada.
Ku tambaye shi.
Sunanka?
Sunana sunanka.
Laƙaninsa sunanka.
Kuma na fito daga garin Salmadan.
Dan sarkin garin Sarmadan. Ta yaya aka yi kai baka zamo wada ba?
Allah subhanahu wa ta'ala yana fitar da fari daga cikin baki, kuma wanda ya isa hana shi.
Ai ni ya kamata na nuna musu jarumta ba kai ba. Ba ka ganin su mata ne kamar ni?
Sunanka.
Daga labarin Sunanka wanda ya zo kamfanin Tarore, muna ɗauke da salon labari wanda ya dace nasara zo mana a na 7. Wannan shirin ya zo ne da kamfanin CRC Movies. Kamfanin CRC Movies kamfani ne daidai da yana kai kawo a cikin masana'anta tam kan da salon labaru daban-daban irin su Dan Malam da dai sauransu. A cikin wannan sati kamfanin ya dirar mikiya tare da jerin gwanan wasu fitattun jarumai irin su Halima Yusuf Atete, ga fitacciyar jaruma Jamila na Gudu, tare da haɗin gwiwar Garzali Miko, Ali Nuhu, Hassana Muhammad, Maryam Yahaya da dai sauransu, duk su fito sun kewa a cikin wani ƙataccen shirin na Matan Zamani.
Gani nake kamar kin daina sona.
Me yasa ka ce haka?
Saboda kin ki bani dama na turo gidanku akan magana auren mu.
Amma gaskiya gayan nan baka da dama.
Ke dai faɗi gaskiya.
Tunda ke ma baki aure ba.
Amma me aikin ta ne?
A NGO take aiki da shi.
Wanda ya ɗauki nauyi na yin
Sun yamma kawo ta nuna a hannunsa.
Gaskiya kin iya kasuwanci mai tsada.
Yana tafiya ne da hujjojin ganewar ta shirin don ba da haƙƙin kallo ga mutanen kallo.
Falmata ita ce, ita ce.
Matan Zamani yana nan fitowa.
Daga labarin Matan Zamani wanda ya zo daga kamfanin CRC Movies, muna ɗauke da wani salon labari wanda ya dace nasara zama a na 6. Wannan labarin ba kowanne bane illa na Wara wanda ya zo daga kamfanin Dawayya Movies.
Za ka iya haɗa baki da matarka ku yaudare ni?
Muna murna za mu ƙaru. Ashe rabuwa za mu. Allah, yarinyar nan marainiya ce. Allah ka ban min ita.
Madama ba abin da nake buƙata illa addu'arki.
Wannan wace irin cuta ce mai yanke ƙauna, mai raba masoya?
Ba na son tafiyarki. Ba abin da zai raba ni da ke.
Yaushe Nawara za ta tsallake wa'annan jarabawa da Allah yake mata?
Da shirin Nawara za mu tafi hutun takaitaccen lokaci ba tare da ɓata lokacin makallacin kallon wannan shiri ba. Za mu dawo mu ɗaura muku akan shirin na mushakata, sannan mu gangara shirin na biyar har zuwa na ɗaya kamar yadda muka saba cikin wannan zaure namu na fitattu 10 na kundin Kannywood. Barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci da za mu gaggara shirin na mushakata mu gani wace waƙa ce ta fice a cikin wannan sati namu na fitattu 10 na kundin Kannywood.
Kimanin numfashi adadin so na amsa kira, kin zama yar uwa, ki zama gwaninta.
Kimanin numfashi adadin so na amsa kira, ka zama ɗan uwa, kai zama gwaninta.
Soyayya ke sanya tunani, yanayi shi ke bayyana ƙarni. Kin zam mini haske, kin sauya mini launi, mata mai hali na samu dan kin cancanta.
La la la, soyayya tana jinina, duk motsin numfashin da ke jikina. Na bi na bi so, na hanga kai ne jinina. Na baka so ka amsa kai adananta.
Waƙar da ta fice a cikin wannan sati kenan ba tare da ɓata lokacin makalacin kallon wannan shiri ba, duba ga yanayi na lokaci. Shirin da muka rubuta kunce sai zo mana ana biyar labari ne daidai na kai kawo a cikin wannan masana'anta ta Matkani to ne zo daga wani gawartaccen kamfani wanda daidai na kawo mana labaru daban-daban a cikin wannan masana'anta ta Matkani to da ake kira da MR Production. Kamfanin MR Production ya zo da jerin gwano wasu tun jarumai ne wanda suka fito suka kewa cikin salon labarin sau da ke kira da Aisha 2018. Waɗannan jaruman sun haɗar da Bashir na Yaya, ga Adam A. Zango, Hajara Usman, Hafsat Idris, Fati Shu'uma da dai sauransu duk su fito sun kewa cikin wani salon labarin wanda yake kira da Aisha 2018. Shirin Aisha 2018 shiri ne da ya samu kyakkyawan tallafi daga wajen gawartaccen mai ba da umarnin, wato Ma'azzami Idi Yari.
Kana amfani da kujerar ka don cimma burinka akan mata. Na biyu, ka ɓata wa kamfanin nan suna, an sa sunayen mu a shafukan jaridu.
Tun da na taso, tun ina ƙarami na taso, wallahi wallahi ban taɓa fasikanci ba.
Wallahi Allah abba, ban taɓa aikata zina ba.
Ƙarya yake ranka. Kai ka isan maka ƙarya? A tsaya a yi maslaha ko a daidaita al'amuran nan.
Ashe ban mazinace zinace kake ban sani ba?
Babu yadda za a in tsaya ina yi miki rantsuwa kan ƙarya kawai don burge.
Ƙarya yake Umma. Yarinya ya ciki ya kai ta asibiti na kama shi.
Aisha 2018.
Kotu za ta ɗaga sauraron wannan shari'a zuwa 17 ga watan Mayu.
Aisha 2018. There are no secrets that time does not reveal.
Labarin da ya dace da sara zamana a na huɗu shi ma labari ne da zuwa kamfanin Dawayya Movies, wanda kamfanin Dawayya Movies kamfani ne da yana kai kawo cikin masana'anta ta Kano. Sannan kuma kamfanin ya zo ne da jerin gwano sattun jarumai da suka fi suka kiwa a cikin wani salon labarin wanda ke kira da Hamdiya. Shirin Hamdiya shiri ne da yake kunshe da su ɗimbin jarumai wanda aka gwamutsa su haɗa da sababbi da tsofaffi a cikin wani masana'anta ta Kano, wanda su ma suka fito suka ba da tasu tallafawar wajen gamar wannan kyakkyawan shirin. Jaruman sun haɗar da Nuhu Abdullahi, ga Rukayya Umar Dawayya, Garzali Miko, Abdul M Sharif da dai sauransu, duk su fito su kewa a cikin wani salon labarin wanda ke kira da Hamdiya. Shirin Hamdiya shiri ne da samu kyakkyawan tallafi daga wajen gawartacce mai ba da umarni Sunus Oscar Popotu. Rukayya Umar Dawayya ma ba a barta a baya ba, domin ta fito ta shirya wannan shirin nata ne wanda ya zo daga wani gawartaccen kamfanin nata na Dawayya Movies.
Na shiga wani yanayi na cikin damuwa tun ba yau ba, domin san da nake miki, Hamdiya.
Da ni da kai so ne muke don Allah ba yaudara ba.
Da ni da ke so ne muke don Allah ba yaudara ba.
Hamdiya.
Ga gidana na amana a gurinka.
Hajiya, lafiya Hajiya, me yake faruwa Hajiya?
Ba zan zauna ba.
Na ce ka kula min da gidana kawai.
Wannan magana ba ta zama bace Hamdiya.
Ka yi haƙuri dai ka zauna. Sai ka zauna tukuna za mu iya yin magana da za mu.
Kamar yaya za ki gaya min wannan maganar banzar? Ku sace min ya ina neman ta shekara da shekaru.
Shirin da ya dace nasara zo mana ana uku labari ne da zo daga wani gabartaccen kamfani, fitaccen kamfani wanda ake kira da Yar Shehu Production Company. Yar Shehu Production kamfani ne da yake can garin Kaduna. A cikin wannan sati kamfanin ya zo da wani fitattun jarumai ne wanda suka fito suka tallafa masa wajen jan ragamar wani kyakkyawan shirinsa wanda yake kira da Ciwon Su. Waɗannan fitattun jaruman sun haɗar da Abdul M Sharif, Umma Shehu da dai sauransu da suke a cikin wani gawartaccen shirin wanda ya samu kyakkyawan tallafi daga wajen Bashir shirin fina-finai, wato fitaccen jarumin nan Abdul M Sharif, sannan kuma ƙwarar mai ba da umarni Mustapha M Sharif shi ne samu damar ba da umarnin shirin.
Allah ya sa dai baki fito da shirin komawa gida ba. Kin fito kenan.
Idan haka kake so, ka ɗauka an gama.
Da halamun kamar ba za ki wahalar yaudaruwa ba.
Me kake nufi?
Saboda na ga kin yi saurin haddace kalamai.
Burin So.
Lambar wayarki.
Abin da ya fi haka ma zan miki.
Bar magana.
Wannan wani irin kuskure ne?
Alhaji, a bar maganar nan kawai tunda wannan ya zo. Saboda kadangare ne zo gurin ba zan yi magana ba, ka ji ko? Kwanta yaro, kwanta. Kwanta jikan Alhaji Musa ɗan gidan Hamza.
Labarin da muka karɓa kunce sai zo mana a na biyu labari ne da ya zo da kamfanin Maidu Global Films Production. Kamfanin Maidu Global ya zo da wani salon labarin sa ne wanda ke kira da Agola. Shirin Agola shiri ne da ya samu kyakkyawan tallafi daga wajen ƙwararren mashirin shirya fina-finai wato Salim Maidu, sannan kuma Aminu S Bono shi ne samu damar shirya wannan shirin ko kuma ya samu damar ba da umarnin wannan shirin na Agola. Shirin Agola, idan 'yan kallo ba su manta ba, shiri ne da yake ƙunshe da waɗannan ɗimbin jaruman wanda suka kasance taurari a gare su irin su Hadiza Aliyu Gabon, Aminu Sharif Momo, Rahama MK, ga Hassana Muhammad, Abba El Mustapha, kai da dai sauransu, wanda idan ku kalli cikin wani ƙayataccen shirin za ku gane irin ɗimbin jaruman da ake ɗauke da shi. Shirin Agola shiri ne da yake ɗauke da salon labaru ko kuma in ce yake ɗauke da ingantaccen labari wanda ya kamata ku kallace shi domin ku faɗakantu da shi. Shirin Agola shiri ne da ya dace da suna zo mana anabi a cikin jerin fitattun shirye-shiryen na wannan mako.
Yarinyar nan fa kin san wane ne ubanta, kuma ni ma na sani. Ubanta har ya mutu gadin makarantar firamare yake.
Wannan maganar da kike faɗanta, ina so ki tabbatar da kanki kin yi kuskuren faɗanta.
Tun safe na kasa zaune na kasa tsaye. Ka san in ban ganka ba fa ba zaman lafiya.
Ta motsa kenan.
Ba abin da
Banki ya iya a gidan nan daga wannan inuwa sai wancan inuwa, zuciya ta mutu.
Amma ke da ƙiƙiya ce wallahi.
Menene tsakaninki da Alhaji?
Alaƙa ta da ke tsakanina da Alhaji alaƙa ce irin wannan dai alaƙar da take tsakaninki da mai gadin firamare in ƙauyen Marke.
Labarin da muka bakuncin sai zo mana a na ɗaya, shi ma fitaccen shiri ne, ƙatacce ne, wanda ya zo daga wani gawartaccen kamfani wanda ake kira da Geeks Production. Kamfanin Geeks Production ya zo da wannan ƙataccen shirin nasa ne wanda yake kira da Azima, shirin da yake kunshe da waɗannan ɗimbin jaruman wanda 'yan kallo ya kamata su bibiye shi ma domin su gane irin abin da yake faruwa a cikin wani ƙataccen shirin wanda Abba El Mustapha tare da Shishi Mama Maryam CTV duk suka fito suka kewaya a cikin wani ƙataccen shirin nan Azima. Shirin Azima shiri ne da ya samu kyakkyawan tallafi daga wajen gawurtaccen mashirin shirin fina-finai, mai ɗaukar hoto, mai ba da umarni, mai ɗaukar sauti, wato Cinyedu Hassan Giggs, shine ya samu damar ba da umarnin wannan ƙataccen shirin na Azima. Da shirin Azima wanda ya zo da kamfanin Hassan Giggs ko kuma ce Giggs International muka kawo ƙarshen wannan shiri namu na fitattu 10 na kundin Kannywood. Aminu Sharif, kaga fa Hassan Giggs yana wuta.
Ai musamman ai ƙoƙarin da jaruman suka yi, suna ta zabga ihu, musamman Abba Almustapha da ita jarumar, ya cancanta, ina ganin shi yake daga mutane zuciya.
Gaskiya
zama na wannan shiri yake samun ƙuri'a ya zama tuna.
Kuma ka san shi Hassan Giggs kusan cinye duyi a cikin wannan shirin.
Cinye du ai shi ya saba. Ai ya saba, amma ba sai ka yi dogon jawabi ba. Wannan 'yan kallo ma sun sani.
Sun sani ke.
Amma yanzu muna fata tun da girma ya zo masa zai ringa dan sakin wasu abubuwa, wasu su ma su samu dama su ci abinci.
Gaskiya ne.
Ko ba Alai Bashir, ba mi katari da fim ɗin naka ba.
Allah ya taimaka ka.
Eh, gaskiya ne.
Kad dai magana ka ta tabbata. Amma muna kira da su canja.
Insha Allah.
Su dubi ire-iren ku waɗanda musamman suka yi wani hoɓɓasa, ya zama cewa yanzu ne lokacin da za a tallafi kafaɗinsu.
Eh, haka ne.
Yawa, kuma abubuwan da yadda aka yi kurakurai, an ce ɗan adam tara ike bai cika 10 ba.
Haka yake.
Ya zama na cewa an haɗa kai, an rufa ma juna asiri kuma an gyara. Ku kuma ku ci gaba da ƙoƙari, kar a bari zuciya ta musu ko ku sosu ko ku ji haushin wasu ko ku ga cewa
To Malam Aminu, abin da aka yi min a masana'anta, ai yanzu da ƙiba ta ka gani, da na sa wannan a raina, to da alama za ka gani.
Ɗanladi.
Ɗanladi, Ɗanladi ɗan baba. Baba ta ta kiyaye ni, baba na ya kiyaye ni, wai ni kan ban na isa yaye. Ko yanzu na ke bi ɗan nono, baba ta za ta bani. Baba ta ƴar mutan faki, baba na ɗan mutan taraya, darban dai ne garin kaka.
Alhamdulillah. Masu kallo duka a nan muka kawo ƙarshen shirin. Idan akwai shawara, tambaya kan wannan shiri ko wanda ya gabata, za ku iya tuntuɓar mu kai tsaye a kafafenmu na sada zumunta ko kuma handle ɗina Instagram ko a Twitter a AA Sharif, ko kuma ka tafi Abubakar Habib Ibrahim AH1 domin ba da taka gudunmuwar, ko kuma ka tafi gurin Bashir Bala, shi dai sai dai a yi masa WhatsApp. A madadin waɗanda suka taimaka nake cewa mu haɗa a mako na gaba insha Allahu. Ma'asalam. To za mu ɗau hoto. Bismillah. Baba ta ta kiyaye ni.
A yau baka manta da wannan waƙa ba. Goyon kaka.
Dan baba.